Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikram kashi na 5. Yanzu har ta shiga watan ta 7 tun wayar da suka yi da Momi, Daddy ya zo ya ji ya kashe, bata ƙara jin ta ba. Alhamdulillah, yanzu babu abin da za ta ce wa Allah sai godiya, domin ga miji na gari, ga sana'arta, ba ta da wata damuwa. Sai kewar gida da matsalar gwaggo, don yanzu cin mutunci ya fi na da. Musamman da ta ga Ikram tana sana'a kuma 'yan unguwa sun gane, kowa ya ce ta yi masa. Wani lokacin gwaggo har tare ƙofa take ta ce ba ɗan iskan da zai shigo. Saboda haka ne ma Haidar ya fara tunanin dole ya fidda musu da ƙofar su daban. A dinga shigowa ta waje ba sai an biyo tsakar gidan gwaggo ba. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah. Yau azumi bai fi saura wata 2 ba, kuma a wannan tsukukun Allah ya jarabci Haidar da wani ibtila'i. Suna zaune da daddare yana ta shirin tafiya camp ɗin bautar ƙasa, zai yi sati 3 an tura shi Port Harcourt. Tana ta masa rigima ya tafi da ita, yana dariya yana cewa, "Ki yi haƙuri, saboda ke na nemi na yi sati 3 kawai fa matas." Yana lallaɓa ta kawai suka ji hayaniyar 'yan daba irin marasa jin unguwa. Suna ta faɗa suka dinga bige-bige. Ashe shagon gwangwan ɗinsa da yake ajiye kaya da wani shagon provision suka fasa suka yi musu sata mai yawa. Don Haidar har da kayan da bai biya kuɗin su ba da kayan mutane, hankalinsu duk ya tashi. A cikin daren aka kira 'yan sanda suka zo, kafin ka ce me sun gudu, wanda suka yi asara kuma kowa ransa ba daɗi. Bayan ƙura ta lafa ya kuma dubawa, ba wani abin arziki da suka bar masa, dole ya biya mutane kayansu, wasu kuma ya ba su haƙuri. Ya shigo gida yana faɗa mata yanzu bai san yadda zai ɓullo wa lamarin ba. Gashi gobe kawai yake da ita, jibi zai bar garin. Haka suka kwana duk rai babu daɗi. Washe gari bugun wani ne ya fara tashin su, ya zo ya karɓi kayansa, ya ji labarin abin da ya faru. Ai ko yana ji har da kayansa ya ce bai san wannan zance ba, dole a biya shi. Haka Haidar ya fidda kuɗin account ɗinsa ya biya shi, wani ma ya zo. Yinin rana haka aka yi ta masa layi, wasu sun haƙura in ya samu ya biya su daga baya, wasu kuma har hukuma suka kai shi. Cikin ikon Allah ya biya wasu, wasu kuma sai ya dawo. Kuɗinsa sai da suka rage 10,000 ciki da waje. Ganin haka Ikram ta ɗauki laptop ɗinta ta ce ya siyar, dan dama tana tunanin ta siyar ta sayi waya babba mai kyamara, amma wannan buƙatar ta danna waccan. Babu yadda ya iya ya karɓa, domin idan ba haka ba ya san ba mai masa wani taimako ko na rancen kuɗi ne kuwa. Inda Allah ya so shi ma suna da kayan abinci. Ya kai laptop ɗin da yake babba ce, ta yi daraja sosai don 85 aka siya. A hakan ma don sun gan shi a buƙace ne, ya ɗauki 50,000 ya bata 10,000 ta ajiye, sannan ya karɓi wayarta ya kai wa wani. Ya ce masa za ta yi tsada, amma in wata wayar zai karɓa zai tafi sauƙi. Ya ce iPhone yake so, ya ciko 20,000 ya cika musu suka bashi XR mai kyau, ya sai da ƙaramar wayarsa ya haɗa da ragowar kuɗin ya ƙaro mata kayan abinci, sannan ya saro mata fiyo wata saboda kar kuɗi su yanke mata. Dan ya san tafiya yin Allah ne, duk wani abu da za ta buƙata ya ɗan siyo su a talauce dai. Bai dawo gidan ba sai dare. Bayan ya huta ya bata wayar, ta mamakin wayar, ya ce, "Ai wallahi wayar taki mai kyau ce, fata na dai ki yi abin da ya dace Habibti. Ga fiyo wata nan ki dinga sawa a firij kina siyarwa, zai taimaka wajen kuɗin kashewa kafin na dawo." Ta ce, "Na gode yayana, Allah ya tsare min kai a duk inda ka sa ƙafa mijina. Insha Allah wannan abin da ya faru da kai mabuɗin alkhairi ne mijin Fatima." Yayi dariya ya matso dab da ita ya ja ta jikinsa. Shi kaɗai ya san irin son da yake mata a cikin zuciyarsa. Ji tai kamar za ta faɗi. Yayi saurin riƙo ta. Ta ɓangarensa shi bai san ma me yayi ba, domin wani irin santa ne yake taso masa. Lallai ya kuma tabbatarwa ita ce kaɗai duniyarsa. Ya ƙara matso ta, hawaye na fita a idonsa. Tsayuwar ta gagare su, dole suka zube a ƙasan falo ɗin. Sheshshekar kuka da ji ta ɗago, a rashin sa'a shi ma ya ɗago suka haɗa ido. Ba shiri ta ƙasa da kanta, ya ɗago ta ya bata kyakkyawar sumba wacce ta tsaida ƙwaƙwalwarta na wucin gadi. Ji ta ya ƙi sakinta, ta fara mutsu-mutsu ta ƙwace tana kame-kame ta ce, "Yaya ba mu ci abinci ba, ka taso na zuba ma." Ya ce, "Tom, taso mu je mu ci." Yana miƙa mata hannu. Suka miƙe, duk jikinta rawa yake, tana jin mugun kunyarsa a ranta amma tana ƙoƙarin ɓoyewa. Murmushi a ransa ya zo daidai kunnenta ya ce, "Ki nutsu Habibti mana." Ta ce, "Um." Haka ta je ta zuba masa abinci. Kefa ta ce, "Na ƙoshi ne." Ya ce, "Tom, zo ki taya ni nawa, ni ma dama a ƙoshe nake." "Ni fa yaya ƙoshe nake." Bai kula ta ba ya ce, "Matso ko na taso." Ta yi ƙasa da kanta, bata ankara bata ganta a tsakiyarsa.
Ya zame ɗan kwalinta, gashinta ya bayyana, ya sauko har ya rufe mata fuska. Ya sa hannu ya ɗauke gashin ya ce, "Buɗe bakin." Ta ce, "Na ƙoshi fa." Ya ce, "Kenan zan iya komai ko?" Ta ce, "Komai na me, yaya?" Ya ce, "Ki buɗe don kar ki sake na ƙara cewa komai." Ta ce, "Tom." Tana hararar shi ta fara cin abincin. Washe gari tun kan asuba ya fara shiri ya fita sallah. Bai dawo ba sai da gari ya waye. Ta ma kusa kammala breakfast ya shigo yana cewa, "Ikram, fito min da jakar nan, na kusa makara." Ta ce, "Yaya, ba za ka tsaya yin breakfast ba?" "Ikram, zan makara. 6:30 fa, yanzu kuma kin ga motar 7 za ta tashi." Ta ce, "Don Allah yana ko kurɓa bakwai ka yi, tea ɗin da biredin ma haka." Dariya ce ta kubce masa ya ce, "Tom duniya ta bani." Yana ƙoƙarin zama ta bashi, tare suke yin komai. Ta gutsuro biredin shi kuma ya kurɓi ruwan tea ɗin. Har ya gama ya ɗau jakarsa yana mata gargaɗin kulle ƙofa. Nan fa ido ya raina fata, kuka sosai ta yi masa, shi ma jikinsa ya sanyi, da ƙyar suka rabu kowa na kewar ɗan uwansa. Ranar Ikram a suko ta yi shi, daman masu magana sukan ce sabo turken wawa, gashi tana kiransa ba ta tafiya. Sai dare sosai ya kira ta, lokacin ta miƙa wa Gwaggo abincinta. Ta kwanta ta ji ringing ɗin wayarta, tana ɗagawa ta fara masa kuka. Ya ce, "Menene Habibti?" Ta ce, To ba kai bane ba, tun ɗazu nake kiranka, ta ƙi, gabana sai faɗuwa yake." "I'm sorry matas, network ne babu a inda muke bi, yanzu ma mun kusa shiga garin ne. Shine na samu damar kiran ki, ki haƙuri, kina raina wallahi." Ta ce, "Yaya na, har na yi kewarka, gaba ɗaya komai baya min daɗi saboda rashin ka." Dariya yayi kafin ya ce, "Ni ma Habibti duk jina nake wani incomplete saboda rashin ki." Nan suka sha hirarsu, daga nan ya ce ta kwanta ta yi addu'a. Washe gari da wuri ta tashi ta yi komai ta fara aikinta na takalmi. Almajirinta ya zo ta tura shi maƙotansu ya faɗa ta fara sai da fiyo wata. Ya ce Tom, ya tafi ya faɗa, duk da leda 10 ne ruwan da ya siyo. Yana faɗa kuwa aka fara zuwa siya, tana aikin takalminta kuma. Wasa-wasa Ikram yanzu a cikin sati 2 da tafiyar Haidar kamar wacce aka ƙara ba wa horo akan takalmi da jaka. Ta ƙware sosai. Sannan da yake ya nuna wa almajirinsu gurin da yake siyo mata kayan kan ya tafi. Sai ya zamana almajirin nan ke siyo mata. Fiye ma ya ƙare, wajen sau 5 tana bayarwa a siyo. Wannan dabarar ba ƙaramin amfani ta yi ba, ta faɗa a ranta. Na siyo fiyo watan da yayanta ya yi. Suna sa ran Haidar a sati mai kamawa, amma har satin ya wuce Haidar shiru. Yau da suka yi waya take tambayar sa, ya ce, "Na rasa yadda zan yi da su Ikram, sun ƙi bari na na taho, amma ki taya ni addu'a." Ta ce, "Tom yaya." Haka rayuwa ta ci gaba, kullum suna waya duk dare, amma har yanzu bai sa ranar dawowa ba. Babban tashin hankalin Ikram a kwanakin nan kayan abincinsu sun fara ƙasa. Ga takalmin da aka bata duk ba a bata kuɗin ba, balle ta siya a ciki. 10,000 da ya bata sun ƙare, ba su fi 2,000 ba, sai kuma kuɗin jarin fiyo wata. Gashi in ta yi abinci kaɗan Gwaggo zuwa take ta masifa. Ga ta ga Musa almajirinta, haka ta zauna tana ta tunani. Takalman saura bai fi biyu ba ta gama, ta yanke kawai bari ta yi sauri ta gama su bata kuɗinta kawai. Ai kuwa nan ta duƙufa, don yau girkin ma ta zarce ta yi. Allah cikin ikonsa ta kammala da daddare. Ta ɗauke su a hoto ta tura wa Haidar. Ya yi mamaki sosai, sun burge shi. Nan take ya ce ta buɗe Instagram da TikTok ta ɗora su. Ba musu ta buɗe. "Da wane suna zan sa?" Ya ce, "Ki sa kowanne wanda kike so ya zama sunan kamfaninki." Ta ce zama ta yi tunanin da wane suna za ta buɗe yanzu. Kawai sai ta yi tunanin ta buɗe da sunan Habibti ɗinta, Aliyu Yusuf Mai Agogo, wato AYM Palace. Tana hawa kuwa ta ga yadda abubuwa suke, komai a ɗora a yi masa packaging mai kyau. Ta dinga ɗaukar sample ta tura hotunan, sannan ta sake musu bidiyo ta ɗora ta kwanta bacci. Ko da safe da ta tashi sai da ta kammala komai suka yi waya da Haidar, ya ce, "Da wane suna kika buɗe?" Ta ce, "Sunan mijina." Ya yi dariya ya ce, "Turo min link na account ɗin ta WhatsApp." Ta ce, "Tom." Yana dubawa kuwa ya gani, ya ce, "Ikram?" Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ai sunanki ya kamata ki saka." Shiru tai kafin ta ce, "Ni sunan mijina ya fi dacewa." Nan fa suka dinga yi akan ta canza, ita kuma ta ƙi, ƙarshe dai ya haƙura. Tana hawa TikTok ta ga an mata liking dubu wajen biyu, followers ɗinta kuma 1,500 a cikin kwana ɗaya. Ta yi mamaki, gashi wajen comment ɗin mutane 500 suna jiranta. Nan ta dinga dubawa, ɓangaren Instagram kuwa like 1,000 ta samu. Comment 200, followers 550. Ta dinga murna tana faɗa wa Haidar, ya ce, "Na gani Habibti, ca nake ma ba ke ba ce."
Nan ya taya ta murna, suka yi sallama, ta yi sallah azahar. Musa ta aika gidan masu takalman ya faɗa musu ta gama, suka ce nawa, ta ce takalmi 3,000, jaka 2,500. Takalmi ƙafa 10, jakar ma haka, kuɗin sun kama 55,000, jakar 25,000, takalmi 30,000. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ya je ya dawo da kuɗin, ta dinga tsalle kamar me, Musa yana dariya, ita ta ma manta da shi a gurin. Haka ta ba da kuɗin ya auno mata shinkafa da taliya rabi, makaroni rabi, da magi da mai sai gawayi, sannan ta ce in ya dawo ya zo ya ciko mata gas ɗinta. Duk dai ta rarrage kuɗin, saura ba su fi kaɗan ba, ta yi godiya ga Allah domin ta samu mafakar rufawa kanta asiri. A ranar kuma Haidar ya turo mata da kuɗi don ya san kayan gidan za su yi ƙasa. Nan take faɗa masa ta ɗan siya da kuɗin takalmin da ta yi. Ya yi mata faɗa me yasa bata faɗa masa ba, ta ce saboda na san a nan ɗin ba sana'a kake ba yaya, kuma ga kuɗin mutanen da zaka biya bashi suna jiran ka. Ni kuma Allah ya bani sai na ƙi hidimta wa kanmu, menene amfanin neman nawa? Ya yi murmushi ya ce ya isa Habibti, Allah ya miki albarka, insha Allah ni sai dai na ƙarfafa sana'arki ba na cinye ba. Kuma ki kwantar da hankalinki, duk watan duniya gwamnati na tura mana kuɗi. Da su nake so na ɗan tara na biya mutanen nan insha Allah. Ta ce Tom, yaya Allah ya taimaka. Haidar ya amsa da amin matar ƙwarai. Ta ce yaushe za ka dawo? Ajiyar zuciya ya ce I'm sorry dear, insha Allah nan kusa, jira nake na je wajen officer, an ce zai iya taimako na. Ta ce to Allah ya sa a dace. Ya ce amin baby na. Ta yi dariya suka sha hirarsu ta masoya masu tsananin ƙaunar junansu suka yi sallama. Washe gari ta wayi gari Laraba, azumi bai fi sati 3 ba, ana ta zancensa. A ranar kuma aka kawo mata aikin takalma da jaka da yawa. Domin duk wanda ya ga kayan sai ya burge shi, ga quality ga kyau abin sha'awa. Tsabar yawan da ta gani na kayan, wannan ya kawo wannan ya kawo, abinka da ba a saba ba. Ta fara jin tsoron ko za ta iya gamawa a lokacin da kowa yake so. Dole ta kira Haidar suka yi magana, ya bata shawarwarin yadda za ta yi, duk wanda ya bata za ta ce kaza kuɗi kaza ne, kala kaza kuɗinsa kaza. Kuma in dai da yawa za a yi ma sai ka bada wani abun kafin a gama, da wannan ta harhaɗa kuɗi da yawa. Haidar ya ce Musa ya raka ta gurin ta zaɓi abin da take so saboda kar ya mata shirme tunda kayan da yawa. Hakan aka yi, ta sa rana ta siyo komai na amfaninta. Azumi saura sati 2 ta yi nisa a aikinta, don ma ga girki domin ba ta fashi. Ta yi ta zuba wa Gwaggo ko ta sha zagi. Ɗan ruwan da Ikram take siyarwa ma kullum sai ta ce a bata. Tijara kuwa ba wacce Ikram ba ta gani, dan ma ba ta sakewa da Gwaggon, kullum tana sashinta. Ikram ta dage sosai wajen sana'a domin taimakon kansu, duk wanda ta yi ta ɗauke shi ta yi posting abin burgewa.
Ta nan kowa yake tambayar ta ina take, wani ma ya ce zan zo gida. Da haka ta gama wa mutum biyar kuma kowannensu ƙafa bakwai, guda 35 kenan.
Jaka kuma guda 20 ta manya, ta yara 15, kuma akan kuɗi hannu ta basu ana saura kwana 2 azumi. Ta samu kuɗi ba laifi, don takalmi duk na manya ne akan 3,000, ga jaka ta manya ita ma 2,700. Da yake da yawa ce ta yi musu ragi tunda ta mutum ɗaya ce. Duk ya siya, na yaran jakar dubu ɗai-ɗai, kuɗin sai da suka kama wajen 150,000 da wani abu. Kuma ga sauran kayan ma za ta kuma yi na mutane da yawa. Nan ma ta kira Haidar ta faɗa masa, ya ce ta siyi kayan aiki ta ajiye ragowar. Haka ta sisiya ana gobe za a ɗau azumi, sannan ta bayar aka yi mata siyayyar azumi, duk da suna da wasu abubuwan don ba ta sanya wajen kayan abinci kamar yadda ta ga Haidar kuma ta fuskanci hakan a gurinsa. Ta dawo gida a gajiye ta ɗan ɗora girki mara nauyi don ta san rigimar Gwaggo da ƙyalewa za ta yi ta bawa Musa kuɗi. Bayan ta yi sallar isha'i ta kashingiɗa sai ta ji bugu. Ta miƙe a gajiye don ta sallami Musa tunda ta bashi abincinsa da na Gwaggo ya tafi. Ita kuma ta koma kujera don sai an jima za ta ci, shikenan an ga wata ta yi sahur ɗinta. Amma kuma ta ji bugu, ko waye? Oho, tana zuwa ta ce waye? Aka yi shiru har za ta juya aka ce saƙo ne Haidar ya ce a kawo miki. Ji wata murya kamar ma mai ita maƙalewa yayi. Har za ta ƙyale ta yi ta maza ta yi bismillah ta buɗe. Ta ɗan ja baya tana jiran saƙon, kawai sai ganin mutum ta yi yana shigowa. Fuskarsa ɗauke da murmushi, ko motsi kasawa ta yi, bakinta na rawa ta ce ya ya. Kafin ta ƙarasa ya rungume ta yana dariya. Ai ko ita ma ta rungume shi tana farin ciki. Tuni ta manta da wata gajiya, sai da suka gama murnar su ta dawo baya ta janye jikinta, ta baki kamar za ta yi kuka ta ce shine baka faɗa min yau zaka dawo ba ko? Idon ta yayi raurau alamar kuka. Ba shiri ya dawo kusa da ita ya tsuguna ya ce I'm sorry Habibti, ni ma a bazata ta zo mun kuma na kira ki bata shiga ba. Ki yi haƙuri kin ji my dear. Taɓa baki ta yi tana cewa daman dole ka kare kanka. Yayi dariya kana ya ce
Kin san dai bani da abin ɗauki da son gani kamar ki. Matar Haidar suka shige tana rataye da jakarsa da wasu daga cikin ledojin da ta gan shi da su. Ta raka shi ya riƙe kayansa, ta haɗa masa ruwan wanka. Ta zo ta sake haɗa abinci mai rai da lafiya, wajen 11:30 ta kammala ta jere musu. Da ya fito ganin girkin da ta yi ba ƙaramin mamaki ba, ya ce, "Ina kika samu kuɗi?" Ka ji ka, tana masa hararar wasa. Ya ce, "To ai ganne kamar kin san zan dawo." Ta ce, "Ka manta ai yau da muka yi waya na ce zan je siyayyar azumi, tunda ana sa ran azumi gobe za a ɗauka?" Ya ce, "Da wane kuɗin kika yi?" "Da kuɗin mu." Tana kallon sa. Dariya ya ce, "Azumi sai jibi, ba a ga wata ba, in ji sarkinmu." Ta ce, "Haba dai yaya." Ya ce, "Haka na ji da na shigo ana faɗa." Ta ce, "To Allah ya ba mu iko, Allah ya sa muna da rabo a cikin wannan watan, Allah ya sa mu ga farkon shigarsa, mu ga ƙarshensa." Ya amsa da amin. Zama ya fara aika wa cikinsa abinci, sannan ya ce mata kayan nan ta bari da safe ta buɗe su a ɗaukar rogo, manja ne da gyaɗa da wake ne sai doya. Ta ce ai ya gama ta kwashe komai ta je ta yi wanka ta sa kayan baccinta, ta ce masa sai da safe. "Habibti, yau ɗin ma na dawo, tafiya zaki ki bar ni?" Ta ce, "To yaya, na kai ma ka gaji, kana buƙatar hutawa. To sai da safen." Ya bar ta a gurin har ta yi yunƙurin za ta bi shi, sai wata zuciyar ta ce ƙyale shi, gobe kwa gamu. Ta shige ta tafi ɗakin ta. Ɓangaren Haidar kwa jira yake ga ta inda za ta ɓullo, dan da biyu ya nuna ya ji haushi. Amma ya ji ta shiru, babu ita babu alamar ta. Tashi ya ɗan ƙara watsa ruwa ya kwanta, amma shiru sai juye-juye yake. Dole ya miƙe saɗaf-saɗaf ya hanyar cikin ɗakin Ikram. Yana zuwa ya tarar ta baje sai baccinta take hankali kwance. Kiran sallar farko ya tashi ya sauri ya kimtsa ya fita masallaci. Bai dawo ba sai da gari ya fara haske. Na ya tarar da ita inda ya bar ta. Bayan ta yi sallah ta ɓingire a gurin. Ya murmushi ya ɗauke ta maida ta kan gadon, shi ma ya kwanta. Basu tashi ba sai wajen 11 daidai. Ita ta fara tashi ta gan shi a kusa da ita. Ta turo baki ta galla masa harara sai akan idonsa. Ba shi ta miƙe ta shiga toilet tana murmushi don ta san ya ganta. Shi ma dariya ya fita ya je kicin ya haɗa musu tea, ya fita ya siyo madara da biredi, sannan ya shiga ɗakin da take. Tana ɗaki ita kuma ta kasa fitowa bayan ta kammala shiryawa domin kunyarsa take ji sosai, ba ta so ta fita su haɗu. Tana haka kuwa ya shigo ɗakin da sallama ya ce, "Habibti, ke nake jira, breakfast is ready." Ta ce, "Wa yayi? Ko siyowa kai?" Dariya ya mai sauti ya ce, "Ni na yi madam, kin manta kafin ki iya girki da ni nake mana?" Ba shiri ta rufe fuska tana dariya, ya saka ta a gaba tana rufe fuska tana noƙewa. Haka suka fita ya zuba mata komai ya tsare ta da ido, sai da ya ga ta ci sosai sannan ya fara cin nasa. Yinin duk jikinta ba daɗi, zazzaɓi da shi ta wuni, dan ma da ya fita zai dawo ya ga jikinta. Ƙarshe sai da suka je kemis. Aka bata magunguna, zuwa dare ta ɗan ji dama-dama, gashi yau ta kama a za a ɗau azumi. Watan Ramadana ta tabbata an ga wata kenan. Dole ta miƙe bayan ya fita ta shiga kicin. Duk da ya ce kar ta damu zai musu abin da za su ci, amma ta san ya yi ƙoƙari. Rabi yana gida, rabi yana gurin sana'arsa. Yana biyan bashi da ake bin sa. Gwaggo ce Allah bai haɗa su ba, sun je wani ƙauye ba ta nan. Haka ta kammala komai cikin natsuwa. Ta gyara komai ta yi wanka tana jiransa tunda an yi sallar isha'i. Can kuwa sai ga bugunsa, ta tashi ta buɗe masa da murmushin fuskarsa ta fara tozali, ta sunkuyar da kanta ta ce, "Sannu da zuwa." "Yauwa matar kirki." Ta sa hannu za ta karɓi kayan hannunsa. Ya ce, "Ina ni na hutar sheki. Ni da nake jinya na saki wani aikin kuma?" Murmushi kawai ta yi ta bashi guri ya shigo. Ya ga gidan tsaf ya kuma ji daɗin da alama dai sauƙi ya samu. Yana shiga falo ɗinsu ya ga abinci a tebul. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Girki kika yi?" Ikram ta ce, "Yaya, na ɗan ji ƙwari ne kuma na ga yau za a ɗau azumi, dole mu samu abin sahur." Hararar ta yi ya ce, "Sannu to." To masu sauraro, a nan za mu dakata sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da like da comment da sharing zuwa ga abokan
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.